Jama'a, barkanku da zuwa wannan zaure inda sashen Hausa na Muryar Amurka ke gabatar da taron wayar da kan matasa a gabanin zaɓen gwamnoni da za a yi a jihohi 31 a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sanin kowa ne cewa a babban birnin tarayya Abuja inda ake wannan taro ba a zaɓen gwamnoni saboda ba su da gwamna. Amma kuma muna watsar da wannan taron kai tsaye a dandalinmu na sada zumunta na Facebook. Kowa na iya taka rawarsa a wannan dandali a yau ɗin nan. Za mu haɗa manyan mutane da za su zo teburinmu na gaba, wato babban teburinmu, inda za su fara tattaunawa akan wannan maudu'i namu. Da farko ina so in kira Alhaji Auwal Rafsanjani, har na manta Rafsanjani. Alhaji Auwal Musa Rafsanjani mutum ne wanda za a ce yana tsaka-tsaki tsakanin matasa da kuma dattawa. Yana kuma shugabantan ƙungiyoyi manya-manya-manya-manya wayanda suka kai guda uku, har da na matasan a ciki. Saboda haka za mu gayyaci Auwal Musa Rafsanjani, yana ɗaya daga cikin manyan baƙinmu a yau ɗin nan. Jama'a, ku tafa masa. To muna kuma gayyatar, kada a ce zan yi son kai, amma dai gaskiya za mu sa mata a wannan babban tebur. Bari gayyato Eniola. Ga Eniola nan, 'yar Jos ce, matashiya ce, kuma na san ta san matsalolin da matasa ke fuskanta a wannan yanayi da Najeriya a yanzu haka. Bayan zaɓen shugaban ƙasa, Najeriya ta rabe kashi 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 kashi. An raba ƙasa ɓangarori daban-daban. Akwai inda addini ya taka rawa, akwai inda ɓangaranci ya taka rawa, akwai inda sanayya ma ta taka rawa. To a yau ne za mu ji a bakin matasa. Eniola, ya kamata ki zo nan kan teburin nan ki zauna. Sai kuma za ki je ne ko kira Yusra? Sai kuma Yusra. Yusra, ke ma ya kamata ki dawo nan gefen ki zauna kusa da Alhaji Auwal Rafsanjani. Ita ma sai ta yi magana yau. Yusra Yusuf. To sai
Yasira.
Yasira ne? Awo, to da ta faɗa ban ji sosai ba, na ji kamar ta ce Yusra.
Da yake ba Fulatana ce
Yasira Yusuf.
Zan iya zama.
ta ki gyarawa.
Eh?
Zan iya zama da baby na.
Eh, ki zauna da baby ki, ita ma ya matashiya ce. Za a yi da ita. Yasira Yusuf sunan ki ko? Sai mu samu wa. Okay. To bari mu sa Khalid.
Khalid
Eh, Khalid, kai sai ka zauna. Eh, Eniola, ki dawo daga nan.
Khalid as a young politician.
Sai Khalid ya zauna a gefen hannun daman. Khalid, zauna a gefen hagu.
Yawa, Khalid, This in.
Oh, okay, ke ce za ki zauna can. To Khalid, sai ka zauna daga can gefen.
Go there and sit down. They talk to Baba.
It's okay, sit. Yawwa. To sannu a hankali dai muna kyautata zaton wannan zaure zai cika makil da matasa, domin ko mun aika da gayyata wuri-wuri, kuma muna kyautata zaton cewa za a zo a fara wannan shiri gadan-gadan. Yanzu dai bari mu miƙa wannan na'urar magana ga babbar edita ta sashen Hausa na Muryar Amurka da ke tare da mu a nan Najeriya, za ta gudanar da wannan shiri a yanzu. Madam Grace Alheri Abdu, gare ki.
Na gode, Hajiya abokiyar aiki. Ina wuni mu?
Lafiya ƙalau.
Mun gode domin kun yi haƙuri da mu.
Gaskiya.
Na samu labari cewa yau mun san abin da muke ciki, ana miƙa takardun shaidar zaɓen 'yan majalisa ko?
'Yan majalisar wakilai.
'Yan majalisar wakilai, saboda haka da dama
Da kuma taron mata, ranar mata ta duniya.
da kuma
Yau ma?
To,
Eh, yau ranar mata.
to amma matasa galibi ba abin da ya sa suka makara kenan ba.
Ya tura mu, eh, na.
To mun gode ƙwarai da gaske ga waɗanda Daga cikin ku da kuka samu zuwa da wuri, waɗanda suka zo suke shigowa wannan lokacin ma duka muna godiya ƙwarai da gaske. Ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba. An riga an gabatar da waɗanda suke a nan. Su suna nan ne da za su sa foundation ɗin abin da za mu tattauna. Kana kuma kamar yadda muka yi makonni 2 da suka shige, kowa da yake zaune nan yana da abin faɗa domin Najeriya ta mu ce baki ɗaya ko? To, so da dama a kowane lokaci da aka tashi akan faɗi cewa idan ana batun bangan siyasa su ake amfani da su?
Ƙwarai da Matasa.
Matasa. Makonni 2 da suka gabata da muka yi taro na mata domin tada sunan jama'a da wayar da kan jama'a kan abin da ya shafi zaɓe, mata sun bayyana dalilansu na ganin cewa an zaɓi mata. Ɗaya daga cikin dalilin su shine 'ya'yansu nan mu da muke matasa. To idan ana batun bangar siyasa su ake amfani da su, idan ana batun koma baya su ne suke koma baya, idan ana batun ilimi akwai waɗansu su da ba ma za su iya zuwa makaranta ba sabili da halin rayuwa, idan ana batun rashin aikin yi a su ne suke ciki, in ana batun shaye-shaye har yanzu matasa suke kan gaba. To amma akwai abin da ya burge ni a wannan zaɓen. Mu da muke nan ina tsammani babu wani daga cikinmu da za a ce wannan shi ne karan zaɓen shi na farko da ya gani, ko ba haka ba? Ko da wannan ne ya zama zaɓe na farko da kai, amma ba shi ne na farko da ka gani ba. Na ma hakikanta cewa ba shi ba ne na biyu, domin babu wani da yake zaune nan da ya kasa shekara 10, ko ba haka ba? To mun ga zaɓuɓɓuka. To in ba mu yi ba ma dai mun gani, amma abin da muka gani a bana za mu iya cewa godiya ga Allah. Menene yasa ba a sami yawan tashe-tashen hankali kamar yadda aka yi a baya ba? An ɗan samu cikin cokali, ba wai babu ba, ko ba haka ba? Kana kuma banga siyasa nan da muka saba ji ana yin ta, muka saba gani a wannan shekarar ma za mu iya cewa an ta yi sauƙi, ko ba haka ba? Wato manufa matasa sun fara karatun tanatsu, idanun da hankulan matasa sun fara karkata ganin cewa kamar yadda kullum akan faɗa, idan 'yan siyasa za su yi amfani da matasa ya kamata 'ya'yansu suna gaba. To ina tsammani matasa mun fara fahimtar haka, muna kuma so mu ga mu ma mun rayu, an yi da mu har idan Allah ya nufa kuma mun kai wannan matsayin da su ma suke ba. To amma foundation aka ce menene ake cewa wai dabara ta rage ga mai shiga rijiya ko?
Ya shiga rijiya. Eh.
To abin da za mu tattauna a kai kenan, yaya ne za a yi mu matasa nan mu iya ba da gudunmuwa ta zahiri da ganin cewa Najeriya nan ta kai inda mu muke fatan cewa za ta kai. Za mu wayi gari a ce akwai ayyukan yi, za mu wayi gari a ce akwai ilimi mai inganci, za mu wayi gari a kan a ce mu ma a ƙananan shekaru ana damawa da mu. Akwai waɗanda suke, akwai ƙasar da take da shugaban ƙasar da yake 30 da, ko ba haka ba? Akwai guraba mukamai da mutane shekaru 4 da suka wuce an yi ta fafatuka, an yi ta koma baya, an yi ta kai komo, aka ƙoƙari aka samu wannan doka ko kuma menene da ake cewa da Hausa me ake cewa?
Not too young to run.
Dokar matasa ɗin nan ko?
Yawwa, wa zai faɗi min not too young to run da Hausa?
Turan a turanci.
Mun san da muka nufa ko? Mun yi fafutukar ganin cewa an sa shekarun da mu matasa ma za mu iya yin takarar waɗansu guraben da da ba mu da wannan daman. To amma tambaya ita ce, wannan haƙan ta cimma ruwa? Wannan damar da aka ba mu mun yi amfani, mun rubuta zarafi, mun yi amfani da wannan damar. Yau muna matasa nan muka yi ƙoƙari muka ga sun kai. To abin da ya tara muke nan yau domin mu ga cewa ina muke, ina za mu kai, ina menene muke so mu ga Najeriya nan inda muke so.
Shekara 27.
Kamar yadda muka ce muka faɗa a makonnin, ba muna nan muna wakiltar waɗansu jam'iyyun siyasa ba ne, muna magana ne akan Najeriya. Ba muna nan muna wakiltar wani yankin Najeriya ba ne, muna magana ne akan Najeriya. Domin ko mun ki ko mun so wannan Najeriya ta kowa ce, ko ba haka ba? Saboda haka muna so mu yi abin da duk gudunmuwan da wani aka baka microphone nan ka ɗauka. Ba ma so a zargi wani addini, ba ma so a zargi wata ƙabila, ba ma so a fifita wata jam'iyya.
Abin da muke so shine ko da wace jam'iyya ce misali, abin da ka faɗa bari ta zama da ma'ana da jam'iyyar nan za ta iya amfani da ita ya zama da taimako ga ƙasa, ga mu duka. Ko da menene za mu faɗa ya zama da ko da wane ne yake wannan kujeran, kowane addini yake, kowace kabila yake, kowane yake fito, zai zama da ma'ana gare shi. Manufar mu kenan, muna fahimta ko? To Allah ya taimake mu. To ba tare da bata lokaci ba, bari mu mika wannan ga shi comrade dan fafatuka.
To, jama'a assalamu alaikum kuma barkanku da wannan lokaci. Wannan tattaunawa ko muzahara babbar tana da muhimmanci, musamman yadda ake amfani da matasa. Wasu ɓata garin 'yan siyasa suke amfani da 'ya'yan jama'a su ba su ƙwayoyi da makamai don su je su tada hankali ko kuma su je su tarzoma wanda bai dace ba. Kuma in an kula, 'ya'yansu da 'yan uwansu ba sa cikin irin waɗannan mutane da suke amfani da su su je su ingiza tashin hankali. Ko a satin da ya wuce wancan zaɓe da aka yi a Kano, mun ga inda wasu 'yan siyasar, saboda ba tsoron Allah, ba su da kishi, ba tausayawa, suka yi amfani da wasu samarin aka je aka yi kisan gilla ga wasu bayan Allah waɗanda ma ba su ji ba ba su gani ba. Saboda haka irin amfani da jama'a da wasu 'yan siyasa suke yi don su cimma burinsu, wanda wannan burin nasu ba na alheri ba ne, ba kuma na taimakawa jama'a ba ne. Dole ne matasa su tashi tsaye su gane su kan cewa idan aka baka ƙwaya ko aka baka makami don ka je ka wasu illa, to wannan abun akwai matsala sosai, kuma koma nawa aka baka ba zai kai ka ko'ina ba. Saboda haka matasa su guji amfani ko kuma su guji a yi amfani da su don a kawo tarzoma, a kawo tashin hankali. Demokuraɗiyya ba lasin ce da za ka zo ka yi banga ba, ko ka yi kisan kai, ko ka ɗau takobi da adda da makami dai ka je ka ringa saran mutane ko kuma ka ringa tada hankalin mutane. Demokuraɗiyya wata dama ce aka baka a matsayinka na ɗan ƙasa ka shiga a dama da kai ta wajen ɓangaren tattalin arziki, ta wajen ɓangaren siyasa, ta wajen ɓangaren cuɗanni cuɗe ka, ta wajen ɓangaren ba da gudunmawa don a gina ƙasa ko kuma a gina jiha ko kuma a gina ƙaramar hukuma. Ba wai lasin ne da za ka zo kana zage-zage kana ihu-ihu ba. Idan an kula a duk duniya inda ake yin demokuraɗiyya, demokuraɗiyya wata dama ce da mutane suke fitowa su ba da ra'ayinsu kuma su zaɓi waɗanda suke so ba tare da an tsangwama su ba, an tsangwama musu ba, ba tare da an ci musu mutunci ba, ba tare da an ci fuskar su ba. A'a, ka kawo tsarinka, ka tallafa tsarinka. Idan jama'a sun gamsu da shi za su bi ka, idan jama'a ba su yarda da shi ba za su bi wanda suke so. Shine demokuraɗiyya. Amma ba a zo a yi amfani da ƙarfin tuwo ba da ƙarfin gwamnati. Wani zubin mutanen da suke cikin gwamnati da su ake haɗa baki da su a yi wannan rashin adalcin. To dole ne samari su gane kan cewa waɗanda suke sa suke ingiza su su yi wannan abun ba za su taɓa taimaka musu ba in ba su da lafiya, ba za su taɓa taimaka musu ba idan suna so su yi makaranta, ba za su taɓa taimaka musu ba in suna son jari. Amma za su ba su kuɗi ko nawa ne su je su sha ƙwaya, su sha bula, su sha wiwi, su sha dai kayan maye da za su zo su fita daga cikin hayyacinsu suna yin abin da bai dace ba. Saboda haka muna kira ga matasa su gane kan cewa duk wani ɗan siyasa ko kuma duk wani mutum da zai zo ya sa ka zo ka yi rigima akan ɓangaren siyasa ko addini ko ƙabilanci ko ɓangaranci, wannan ba masoyinka ba ne. Saboda in masoyinka ne ba ta da za a yi je baka abin da za ka je ka kashe kanka ko kuma a zo a kama ka. Idan aka kama ka kana gidan yari, to fa su ba ruwan su nan, ba za ma su damu da kai ba. Kuma kai ne za ka ta fama da wahala da fama da sauro da rashin jin daɗi da wahala dai a cikin gidan yari idan ka shiga. Saboda haka muna kiran matasa su gane kan cewa zaman lafiya shine babban tushe. Zaman lafiya in babu shi ba za a ci gaba ba. Zaman lafiya idan babu shi, ƙasa ko kuma jiha ko ƙaramar hukuma ba za ta ginu ba. Saboda haka muna kira ga matasa kar su yadda wasu mutane ɓata gari su amfani da su a ringa kawo tarzoma, ana kawo abin da zai ɓata rai. To wannan dai shi nake so in ɗan guntsura Akan yadda nake ganin cewa ya dace matasa su yi amfani da ilimin da Allah ya ba su, da ƙarfin da Allah ya ba su, da fasahar da Allah ya ba su don su taimaka wa ƙasa, su taimaka wa 'yan uwansu. Ba wani magana cewa wannan ba addini na ba ɗaya da shi, ba wani magana da cewa wannan ba ƙabila ta ɗaya da shi ba. Dukkan mu gaba ɗaya Allah ne ya halicce mu, dukkan mu gaba ɗaya idan mun mutu Allah zai tuhume mu. Idan ka yi abin kirki, ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba, in ba kai abin kirki ba, da karen duniya ma za a fara faɗi. Saboda haka mu gane kan cewa a rigima a cikin ɓangaren siyasa ko ɓangaren addini ko ɓangaren ɓangaranci ko ƙabilanci, wannan ba zai kai mu ko ina ba. Allah ya haɗa mu a Najeriya da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da waɗanda suke jin Hausa da waɗanda ba sa jin Hausa. Dole ne mu zauna tare da juna. Ko harshe da haƙuri ana samun sabantawa, amma a zauna a cikin limana a warware duk wani saɓani shine zai sa a samu ci gaba mai ɗorewa. Tunda Allah ya riga ya halicce mu a ƙasar nan tare, dole ne mu zauna tare da 'yan uwanmu, dole ne mu zauna tare mu ƙoƙarin da za mu gina ƙasarmu. Idan ka fita daga Najeriya, ba za a dinga tambaye ka ba kai waye, daga wani ɓangare ka zo, ko kuma wani addinin ka. Za a ce kai ɗan Najeriya ne. Saboda haka idan waɗanda suka je suka ɓata sunan Najeriya a waje, idan aka ganka za a ce to kai ma ɗan Najeriya ne, ba ruwan su nan. Kawai fasfo ɗinka ana ganin kai ɗan Najeriya ne, ko kai wa da ƙabila ne, ko kai wani addini kake bi, ba ruwan su nan, kai ɗan Najeriya ne. Haka ne. Saboda haka ne idan ƙasashe za su yi dokoki a kan Najeriya, ba za su kalli fuskar ka su ce kai ɗan arewa ne ba, ko kuma kai musulmi ko ba musulmi ba, ko kai inyamuri ko bayarabe ko bahaushe ko gwari ko ingas ko igala, ba za su kalli wannan ba, za su kalli ƙasa ne. Saboda haka dole ne mu tashi tsaye, mu ƙoƙari mu dawo da martabar mutuncin ƙasar mu, martabar kanmu da kanmu, don mu samu ci gaba mai ɗorewa. To da wannan zan ce to bari in dakata, ɗan uwana da suke wannan zaure su ma su samu su ɗan tofa albarkacin su. Na gode.
To mun gode ƙwarai da gaske, za mu sake dawowa kanka. Ga foundation muke kafawa. Me kike ke kuma me kika lura da shi?
Ina wunin ku. Salamu alaikum. Sunana Eniola Cole, ni ne Executive Director na Next Action. Muna kallon zaɓe a duk Nigeria. Mun sa mutane sun fi 400 a duk Nigeria sun je sun kalli zaɓe. Wato yanzu ga muna son mutane su san wai dole sai mun yi zaman mu tare a lafiya. Domin ba za mu iya mu gan wai wannan zaɓen ya wuce sai gashi duk Najeriya suna faɗa. Muna son ku ji waɗansu messages da muna ba su, waɗansu sako da muna ba su, domin dukanmu 'yan mata, mazaje, matasa, kowa da kowa a cikin Najeriya ya kamata a ba su sakonsu su san wai ya kamata su fita su yi zaɓe a ranar Saturday ɗin nan da muke shiga. So ina son ku ji shi.
Mutunci na katin zaɓe na, mutunci na katin zaɓe na. Kyauta sai mai aiki na, kyauta sai mai aiki na.
Ina al'umma masu fama da buƙata na musamman, ku sani ƙuri'ar ku na da matuƙar muhimmanci. Hukumar zaɓe ta yi muku tanadi a rumfunan kaɗa ƙuri'ar ku da ke faɗin ƙasar nan ta hanyar samar da madubin gani na idanu, ƙuri'ar zaɓe na Braille, akwai kuma fasta na EC30 PWD wanda aka tanadar
Idan zan shigo nan, wato akwai mutanen da suke nuna cewa kamar an yi zaɓe na shugaban ƙasa wanda ya wuce, shikenan an yi zaɓe. Akwai mutane da dama da kamar ko dai su ce jam'iyyar da suka nema ba ta ci ba, ko kuma su ce sun je sun nemi rumfar zaɓen su ba su samu ba, ko kuma su ce sun wahala, saboda haka ba za su fita su yi zaɓe ba. Kuna ƙarfafa cewa kowa ya fita ya zaɓe wannan Asabar?
Haka muke yi domin kowa su san wai dole sai sun fita. Ko suna ma da wani damuwa a kafa ko ba su iya gani ba da idanu, akwai abubuwa da an riga an sa musu a cikin gurin zaɓe da za su iya su je su yi zaɓen su. Duk da mutanen da ba su da lafiya ko suna gurin IDP, mutanen IDP camp,
Eh, wanda suke sansanan 'yan gudun hijira na cikin gida.
'yan gudun hijira na cikin gida, ha su ma za su iya su fita. Kowa za su iya su fita su san wai a Najeriya ɗin nan ko akwai waɗansu damuwa a cikin harkan zaɓen, kada mu yar da shi kawai. Mu san wai akwai gurare da za mu iya mu kai shi ya zama kan da ya kamata. So kada mu bar maganan zuwa da katin kuri'anmu zuwa gurin zaɓe. Ran sati dukanmu mu fita mu yi zaɓe.
Yawwa, to mun gode. To bari mu je na kurkusa, Malam Khalil.
Assalamu alaikum, sunana Khalid Ismail. Babban jan hankali game da dimokuraɗiyya ko siyasa a ƙasa tana da ƙalubale mai yawa. Ƙalubalen nan mu muke jawo shi, mahukuntanmu wanda suke cikin tsari na mulki yanzu da kuma 'yan siyasarmu, wani waje kuma da sarakunanmu da malaman addinanmu. Wannan hali da muke ciki yana haifar mana ɗa marar idanu a siyasa ko kuma a tsarin mulki na ƙasa da muke tafiya a kansa yanzu. Babu wani abun da yake ɓoyayye, an yi zaɓe da ya gudana. Zaɓen nan da ya gudana akwai wajeje da yawa mun ga abubuwan da ya faru, babu abun maimaici a ciki. Da talaka da mai neman mulki kusan sai ka rasa wane ne mai hankali, wane ne ya kamata ya zama shugaba don ya jagoranci al'umma. To idan ka tsaya ka yi wannan tambayar, ina jin sai dai ka ɗora hannu a ka kai kuka. Don me mutane sun maida mulki karen farauta ne. An maida gwamnati ganima, an maida samun shugabanci biyan buƙatar kai ba shugabantar da al'umma a ƙasa ba. Menene shugabantar da al'umma? Ka zama kana kadimin al'umma, za ka iya cire wa talaka kitse a wuta. Talaka ranar zaɓe ran Asabar da ta gabata ya ƙi ya zaɓe sai an ba shi taliya. Talaka ran zaɓe ya ƙi ya zaɓe sai an ba wa mace turmin zani, sai an ba shi yadin shadda da zai ɗinka wa 'ya'yansa a sallah. Yaushe za mu canja? Kuma duk masu takarar siyasa nan, dukkan jam'iyyun nan akan wannan tsarin suka taho. Sannan ita kanta hukumar INEC tana da zargi akan irin wannan. Yaushe ne za mu iya cire wa ƙasarmu jinyar da muke ciki? Wannan tambayar ina yi wa duk wani ɗan Najeriya ya nemi amsarta. Ba mu shirya shugabantar da shugabanni a ƙasarmu ba. Ba mu shirya samar da jagorori a ƙasarmu ba. Kuma muna yaudaran kawunanmu, shugabanni suna yaudaran mu, muna yaudaran su. A halin da muke ciki ban ga ranar da za mu haifi ɗa mai idanu ba. Saboda haka ina kiran kaina da matasa da suke ƙasar nan, mu ne ƙashin bayan doron tafiyar ƙasa yau, don mu muke zaɓe. Waɗannan shugabanni da suke gabanmu, 'yan shekara 70, 'yan shekara 60 da wani abu, 'yan shekara 80, babu abun da za su iya canjawa matuƙar ba mu canja ba. Idan kai matashi ɗan siyasa ka je ka zauna a falon wani don ya baka motar hawa, don ya baka SA, don ya baka PA, a haɗa kai da kai a cuci ƙasarka, babu abun da zai haifa mana sai ɗa mara idanu. Yau halin da muke ciki, mun yi zaɓen shugaban ƙasa, kuma yanzu za mu tafi zaɓen gwamnoni. Waɗansu da yawa suna cewa ba za su yi zaɓe ba. Ka sani yin zaɓen nan da a baya ana yin mulkin mallaka ne.
Bayan mulkin mallaka da ake yi, Allah ya rusa daular Faris, ya rusa Rum, ya zo aka samu Kisra aka karya ta. Yau akwai wanda suke jan hankali da sunan addini, akwai wanda suke jan hankali da sunan kabila. Mutane ya kamata su gane shugabanci ya fi ƙarfin maganar addini, ya fi ƙarfin maganar kabila. Menene ake kira da shugabanci? Waye zai iya haɗa kan al'umma? Wane ne zai iya fitar da matsalar da kuke ciki ya gyara ta? Idan yau ba mu tsaya mun kalli wane ne za su zama shugabanninmu ba, babu ranar da za mu iya samun shugabanci a ƙasarmu mai kyau. Babu ranar da kotunmu za su iya zama ingantattu a samu shari'a mai kyau. Babu ranar da sauran gudanar da aikin gwamnati za a iya samun ingantattun shugabanni a ɓangaren civil servants. Saboda haka kai ɗan siyasa, kai talaka da Allah ya baka damar ka zaɓi shugaba, shugaban nan da za ka zaɓa, mutanen da suka gabata a baya naɗa musu shugaba ake yi, wanda shi ne muke da burbuɗinsu yanzu, su ne sarakunan gargajiya. Sarakunan gargajiya ɗin nan ba wani abu ba ne, in ka duba a tarihi sun biyo daula ne bayan daula har ya zamana yau an ajiye su kamar gidan tarihi ake yin sarkin gargajiya. Saboda haka talaka, ka fito ka yi zaɓe, kuma zaɓen nan da za ka yi ka dubi idanunka, ba abin da za a baka ba, don duk abin da za a baka ba za iya riƙe ka sati guda ba. So kana da shekara 4 a gabanka a cikin azaba da hukuma. Amma in ka zaɓi shugaban da zai iya tsayawa ya samar maka da ruwan sha ingantacce, ya samar maka da tsarin ilimi ingantacce, ya samar maka da tsarin lafiya ingantacce, sannan ya samar maka da zaman lafiya da tattalin arziki a ƙasarka, wannan shi ake kira da shugabanci. Amma idan muka zauna muna karɓan taliya, muna karɓan 5,000, don an yi zaɓe za ka ga waɗansu sai an yi group mutum 10 su ba da account a tura musu 1,000 10,000 sannan su je su yi zaɓe. Yaushe za mu canja? Yaushe za mu gyaru? Yaushe za mu canja waɗannan shugabannin da suke wannan almundahanar? In ka fito ka zagi shugaba, kai ne abin zagi, don kai ka rusa 'yancinka, kai ka rusa damarka. Don me? Allah ya baka ƙarfi a hannunka ka naɗa shugaba, ka sauke shugaba. Yaushe za ka samu yin haka? Sai ka yi amfani da iliminka, sai ka yi amfani da hankalinka, sannan ne ka san za ka iya naɗa shugaba kuma za ka iya sauke shugaba a kowane mataki. Yanzu muna da zaɓen gwamna. Zaɓen gwamnan nan babu ruwanka da jam'iyya, babu ruwanka da wane daga fati kaza ya fito, a'a, wane ne nagartacce, wane ne ingantacce, wane ne wanda in ka zaɓe shi zai cire maka kitse a wuta da kai da zuri'arka da al'ummarka. Rashin zaman lafiya ya fitine mu a ƙasar nan. Rashin tattalin arziki ya fitinace mu a ƙasar nan. Yaushe ne ne za mu nemi shugabannin da za su canja mana tsari? Amma a kan irin zaɓen da aka yi da ya wuce ran Asabar, na tabbatar da talakan Najeriya bai canja, bai me ya dace, bai canja tsarin neman shugaba ingantacce a rayuwarsa ba. Saboda haka zaɓen gwamna yana zuwa da 'yan majalisu na jiha ya zama ƙalubale a gare mu, mu zaɓi nagartaccen shugabanni don goben mu ta kyau, don mu daina complain, don mu daina, mu fita daga matsalar rashin tsaro, mu fita daga matsala ta tattalin arziki. Idan mun yi haka za mu samu ingantacciyar rayuwa. Allah ya taimaka mana.
To madalla, ana babu shakka an kun yi magana. Za mu dawo kamar yadda na faɗa, za mu kawo ga kowa da yake zaune nan zai bayyana, za mu ba shi damar yin tsokaci akan wannan maudu'i. Hajiya.
Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Jessica Yusuf. To, jan hankalin da zan yi ga matasa 'yan uwana maza da mata akan wannan siyasa da ta gabata da wanda ma za ta zo sati mai zuwa insha Allah, ko kuma in ce nan da kwana 3 insha Allah. Dan Allah kan zaɓen da aka yi a baya ya ɗan kashe mana jiki mu ce ba za mu fito mu yi zaɓen abin da ya dace ba. Mu yi tunani ko wa'innan shugabannin da muka canja, in Allah ya canja su, su za su canja mana komai a ƙasar nan. Kawai mu ce za mu yi zaɓen da za mu jira sai an ba mu a 1,000, 2,000. Wannan kuɗi da aka ba mu ba zai kai mu ko ina ba. Nan da shekara 4 wani sa'in ma kuɗin da aka baka, kuɗin da bai taka kara ya karye ba. Ƙarshen ta a ranar za ka iya cinye shi, bai kashe maka ƙishin ruwa ba bare yunwa.
jefa ga sauran matasa da muke a wannan zaure ita ce, ko da wace jam'iyya ce Allah zai ba wani shugabanci, yanzu muna batun zaɓen a matsayin jihohi, ko mun riga mun kammala zaɓen gwamnatin tarayya. Menene kake so, kike so ki ga ya canza, ki ga an yi da zai kawo ci gaban ƙasar nan da kuma musamman ba da damammaki ga matasa? Zan miƙa wannan ga wane ne zai riƙa miƙa mana? Muna buƙatar wanda zai riƙa miƙa mana wannan. Yawwa. Yawwa, to madalla.
To, jama'a, assalamu alaikum. Sunana Buhari Musa Kumuriya. Ina yi wa jama'a mahalarta wannan taron barka da zuwa. Ala haƙiƙa manyan baƙi sun tattaɓo gurare masu mahimmanci da yadda zaɓen baya ya gabata da kuma yadda muke sa rai nan da kwana 3 za mu shiga wani. Alhamdulillahi, mun ga yadda zaɓen baya ya gabata kuma mun san inda za mu tunkari na gaba. Game da tambayar da aka yi, alal haƙiƙa matasa akwai rawar da za su taka ƙwarai da gaske game da gudanar da shugabanci a ƙasar nan. Dan idan aka yi tariyar baya, kowa ya yarda cewa shugabannin da aka samu ayyuka mafi kyautatawa ƙasa a gurinsu duka sun yi shi ne lokacin da suna matasa. Zuwa yanzu da muka ga kusan za a iya cewa an maida matasa karan farauta, gaskiya a matsayina na matashi ina baƙin ciki da wannan abu. Duk da ake cewa ana ba wa matasa dama, wannan a baki ne kawai ake ba su dama. Domin yanzu duk lokacin da aka ce ga wani ya fito takara, abu biyu ake dubawa. Shin nawa kake da shi? Shin a wace jam'iyya kake? Waɗannan abubuwa guda biyu tabbas abubuwa ne waɗanda suna kawo mana koma baya ƙwarai da gaske. Don idan aka ce shugaba sai an tunanin ko nawa ka ake a ƙasa da za ka iya cin zaɓe, to wannan abun ba ƙaramin muni ne da shi ba. Idan aka ce shugaba shin a wace jam'iyya kake za ka iya cin zaɓe, to wannan ba a ƙaramin abu ba ne. Kamar ni zaɓen da ya gabata, zaɓe ne aka yi shi mataki uku, kuma ina ganin mataki uku nan dukkaninsu fatin da na zaɓa daban, fatin da na zaɓa a shugaban ƙasa daban, fatin da na zaɓi sanata na daban, fatin da na zaɓi rep na daban. Saboda dukkan ina tsaya in duba shin wane ne ya cancanta da in zaɓe shi tukunna. Maganar kuɗi bata taso ba, don na tabbatar da ko me za a bani ba su ce min sati biyun da za a yi zaɓen gwamna za su ƙare. Na tabbatar da cewa kuma idan aka ce sai wane yana cikin wancan fatin, ita ce za ta iya kawo shi, wannan ba ƙaramin koma baya ba ne. To a nan nake ba wa matasa 'yan uwana shawara. Na farko, ya zama wajibi matasa 'yan uwana su tsaya su kama sana'o'i ko kuma ayyuka waɗanda za su dogara da kansu. Don waɗannan abubuwan yana sa faruwa ne sakamakon matashi bai san yadda zai dogara da kansa ba. Ina da yaƙini, ina da tabbacin duk wani matashi da ya san yadda zai dogara da kansa kuma yake dogaro da kansa, wallahi ba yanda za a yi wani abu da ake fitarwa a wannan lokacin zaɓen ya tsaya ya tsone masa ido. Idan ka tsaya ka yi duba, za ka ga cewa dukkan matasan da ake amfani da su a wurin harkokin zaɓen nan, ka tsaya ka yi tunani da kyau, ka yi duba, ka yi bincike, za ka ga cewa dukkansu na farko ba su da aikin yi, ba su da sana'o'in da dogaro ga kai. To shi yasa ake amfani da su a ba su ƙwaya su je suna kashe 'yan uwansu matasa. Matasan da suke kashewa ma ƙarshenta su suna da yadda za su dogara da kansu har ma su taimaka wani nasu. To wannan ba ƙaramin koma baya ba ne a gurin 'yan uwana matasa. Domin ina da tabbacin cewa a ƙasar nan Ba wani guri da za a ba wa matashi daga shekara 30 zuwa 40 ya ko da shugabancin ƙasar nan ne, wallahi sai ya riƙe ta, sai an samu nasara kuma fiye da yadda waɗannan mutanen muke tattare da su. So ya kamata a ce mu tsaya mu gane irin waɗannan abubuwa, mu nemi hanyar da za mu riƙe kanmu, mu dogara da kanmu, a daina mayar da mu karan farauta, a ɗauko matakin da muke ganin in Allah da mu ma kanmu za mu iya tsaya mu samu nasara. Duk da mun ga abubuwa da ya faru, kuma alhamdulillah akwai waɗansu da muka ga sun tsayar da matasa, waɗansu ma sun ci zaɓensu. Abin farin ciki, a jihata ta Kano akwai wanda satin da za a yi zaɓen babansa ya rasu, wani ɗan takarar rep, aka ɗauko ɗansa wanda bai wuce shekara 30 ba aka ba shi takarar nan kuma ya ci zaɓen nan. Kaga wannan abubuwa ne wanda dole mu jinjina wa shugabannin da suke jagoranci irin waɗannan abubuwa. Kuma dole mu yi amfani da wannan damar mu yi kira ga matasa da shi da ire-irensu su gane cewa fa wannan dama ne Allah ya ba su, to su yi ƙoƙari su buɗa wa 'yan uwansu matasa ko kuma su ci gaba da wayarwa da 'yan uwansu matasa kai ta yadda za a samu ci gaba da wanzuwa samun shugabanni 'yan uwanmu matasa, domin ina tabbacin an samu matasan Allah da waɗannan abubuwan za a samu sauƙin. Assalamu alaikum.
To bari mu dawo nan, muna da wani ba kana so kai magana, to yi magana tukun kafin dawo nan.
Assalamu alaikum. Suna Kabir Idris. Ni jan hankali ko shawara da zan bayar uwana matasa shine, lallai zaɓe ya gabata na shugaban ƙasa, yanzu kuma muna da dakon zaɓen gwamnoni. Shawarar da zan ƙara zan ba matasa shine, duk wanda suka ga ya je rally ko ya je campaign da mutane da gora da sanduna da waye, kar zaɓi wannan ɗan takara. Bai cancanta ba. Ba mu so mu koma baya, da muna da tarihin Kalare a Gombe, muna da tarihin daba a Katsina da Bauchi, Katsina, Ƙauraye. To duk wannan abun mun fara ganin sauƙin shi. To da haka ba mu fata wannan abu ya sake dawowa. Duk wanda muka ga yayi yawo da 'yan daba da gorori, wanda za a ga da ka sun wuce daga an ce ai wannan ya rasa wayan shi, wannan an washe mai kayan shagon shi, wannan, to duk wannan bai cancanta zaɓe shi ba. Mu tsaya mu yi karatu da zuwa cikin kwana 2 da ya rage ɗin nan, mu duba cancanta. Akwai sanu da yawa wallahi na Allah ba sa karewa. Na gode.
Wato yanzu haka muna tare da, bari aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi, saboda haka zai gabatar da kanshi kuma yi tsokaci akan wannan.
Na gode. Sunana Garba Aliyu Isa, Deputy Director ne na zaɓe a abin nan FCT. Alhamdulillahi, bayanan da ya gabata ga sauran 'yan uwa muhimmi ne ƙwarai da gaske a gare mu mu 'yan Najeriya. Domin matasa su ne kashin bayan kowace al'umma. Idan kuma ka bibiyi tarihi, za ka ga ko annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya aiko, yawancinsu matasa ne. Yawanci suna lokutan ƙuruciyarsu da matasansu Allah ya kawo ya aiko su suka yi aikin da za su yi. Kuma za ka ga sun tafi sun bar almajiransu waɗanda matasa ne su suke yaɗa wannan abin. Duk al'umma da ta yi watsi da matasanta, ta nuna ba su da muhimmanci a gare ta, to za ta shiga cikin matsala. Kenan kaga wannan dama da wannan gidan rediyo mai albarka ya bayar, dama ce da ya kamata mu saurare shi ƙwarai da gaske, mu ji irin abubuwan da mutane suka faɗa. Kuma mu gani cewa kamar yadda aka ambata, zaɓen da ya gabata an ga canje-canje ƙwarai da gaske waɗanda ba taɓa ganin su a can baya ba. 'Yar uwa da ta tashi a nan wurin suna daga cikin waɗanda suke taimaka mana ƙwarai da gaske wajen ganin mun samu yadda muke so mu samu a harkar zaɓe. Suna cikin ƙungiyoyin da suke ba da gudunmawa. Ba zan manta ba, shekarar ta gabata mun haɗa hannu da su wajen kiran matasa su fito su karɓi kati, wanda a nan FCT mun samu kusan kaso kashi 90 bisa ɗari na ba da katin nan, kuma da taimakon waɗannan ne. Kuma su dama waɗanda suka fuskanta su ne matasa. Abinda suke so kenan, matasa su fito. Sun taimaka ƙwarai wajen wayar da kan matasa don su fito kwansu da kwarkwata su karɓi katin, kuma sun zo. Wanda za ga tun safe mutane ke layi don su ƙoƙarin karɓan kati.
sun taimaka bayan haka nan aka ci gaba da wayar da kan mutane su fito wajen zaɓe. Shi yasa za ka ga fitowa a zaɓen ba ƙaramin fitowa aka yi wanda a baya ba mu da wannan tarihi gaskiya. An samu ci gaba ƙwarai da gaske. To kaga idan za a maimaita irin wannan, ko da ke mu ba mu da zaɓen gwamna a FCT, amma a sauran jihohi da ake da shi akwai buƙatar matasa su fito ƙwarai da gaske domin abin nasu ne. In ka ga yawan matasan da ake yayewa a matsayin waɗanda suka gama karatu a jami'a, hankalinka zai tashi. Waɗannan matasa ba su da wani wurin da za su nemi yin aiki, babu shi, domin babu a gwamnatance, babu kuma abubuwan da ake samu ta gefe kamar private, babu shi. To kenan suna da buƙatar su zaɓi 'yan uwansu matasa waɗanda za su yi tunani yadda za a ƙirƙiro abubuwan da zai taimake su. Kuma kamar yadda kullum ake magana cewa cin hanci da rashawa, baibai abubuwa da sauransu, ana buƙatar a kawar da shi. To matasa ya kamata a kawo waɗanda su kila ba su riga sun kai waɗannan lokacin da suka gurɓace ba, suna cikin waɗanda za su yi ƙoƙarin kawo gyara ne. So kenan akwai buƙatar matasa su fito ƙwarai da gaske su zaɓi nagari kamar yadda 'yan uwa suka ambata, don tunanin waɗanda za su fidda su daga halin da ake ciki a yanzu zuwa halin da zai taimaka musu ƙasarsu ta gyaru, rayuwarsu su ma ta gyaru. Mu a ɓangaren mu na hukumar zaɓe muna iyakan ƙoƙarinmu don ganin cewa mun ba mutane dama kowa ya zaɓi abin da yake so ya zaɓa. Domin dama takenmu shine kowace ƙuri'a za a ƙirga ta, ma'ana ka fito ka jefa don ƙuri'a ka ƙirga ta. Shi yasa duk abubuwanmu da muke fitowa da su a tsare suke, kuma yadda za su ba kowa dama ya fito ya jefa ƙuri'arsa. Kamar yadda ta yi bayani ɗazu, kaga da waɗanda suke da buƙatu na musamman duk an yi musu tanaji, waɗanda suke ba sa gani da masu abin da makamantan haka, da kowa an yi mishi tanaji yadda zai fito ya zaɓe kuma cikin kwanciyar hankali. Kuma hukumar zaɓe ta ɗauki matakai kala-kala wajen yadda za ta bayar da tsaro, yadda za a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali kamar yadda aka gani ya gabata. Tana da kwamiti wanda yake haɗe yake da tun daga sama har ƙasa, tun daga matakin tare nan, a gwargwadon yadda aka shirya shi, yadda kowa zai fito ya zaɓe ba tare da an tauye masa haƙƙinsa. Muna fata za a ba mu goyon baya kuma za a taimake mu da addu'a Allah ya sa kamar yadda aka samu nasara a baya mu sake samun nasara fiye da yadda muka samu a baya. Na gode.
To mun gode darekta ƙwarai da gaske. Yanzu kuma bari mu koma ga Hajiya.
Assalamu alaikum. Sunana Zainab Bununu. Sunana Zainab Bala Muhammad, amma an fi sani na da Zainab Bununu. Ni iya kiran da zan yi wa 'yan uwana 'yan Najeriya maza da mata, manya da yara, su zaɓi cancanta, a bar maganar siyasa ɓangaranci ko addini gaskiya. Don addini ko saka ɓangaranci, ethnicity kenan ko kabilanci, idan muka ce mun sa shi a cikin ƙasarmu Najeriya, ba za ta kai mu ga ko ina ba gaskiya, domin muna neman ci gaban ƙasarmu ne. So idan ka ce wai ko yarenka ko addininka shine zai gudanar da shugabancin ƙasa, ka yaudari kanka. Amma idan ka bi cancanta, cancanta shine zai kai mu ga ƙasarmu ta ci gaba. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwana 'yan Najeriya, bayan an bi cancanta, duk inda 'ya mace ta tsaya takara, da Allah a yi ƙoƙari a zaɓi 'ya mace, domin 'yan uwa mata sun fi tausayi, su ne suke da jin ƙai sosai fiye da kowa. Duk wani wanda ka gan shi a duniyar nan ya fito ne ta wannan nau'in 'ya mace. To saboda haka 'ya'ya mata suna da tausayi fiye da yadda ba a tsammani. Domin kuma rashin ba mu dama da ba a yi shi yasa al'amura suke daƙulewa, musamman siyasan 'ya'ya mata. To idan aka tsaya aka zaɓi 'ya mace, insha Allahu rabbi za ta ba da abin da ake nema. Na gode.
To madalla, aka ce tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ta ce a zaɓi cancanta, ta ce a zaɓo a duk inda mace ta tsaya a tabbata an zaɓe ta. To mun san matan da ake tsayarwa sun cancanta, shi yasa ake tsaida su. To muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda muka ce, zaɓe na zuwa shekara nan da kwanaki 2 ko duk abin da ake karfafawa da muke faɗa duka, ina tsammanin muna magana ne da baki ɗaya cewa na farko dai idan kana da kati kana kuma wurin da ya kamata ka yi zaɓe, ma'ana idan kana jihohi ba babban birnin tarayya Abuja ba, ko a darakta a Abuja ba ko wuraren da za a sake zaɓe.
Wannan satin?
A babu. A babu.
Babu ko babu inda aka soke zaɓe da za a yi zaɓe wannan satin. To wato in dai kana in ba babban birnin tarayya kake a Abuja ba, waɗanda suke jihohi duka akwai galibin jihohin Najeriya akwai, na san dai akwai jihohi kalilan da ba za a yi zaɓe ba sabili da ba lokacin zaɓe su kenan ba, bayan shari'a ta yanke hukuncin da ya sa ba a tafiya tare a zaɓe irin wannan babban zaɓe da ke tafi. Amma galibin jihohin Najeriya za a yi wannan zaɓe ranar Asabar. Sabili da haka duk abin da muke karfafawa shine in kana da katin zaɓe ka tabbata cewa ranar Asabar ɗin ka tafi kayi zaɓe ko muka kuma ƙara jaddada cewa nisanci masu cusa ko kuma ra'ayin bangar siyasa, mu kuma nisanci masu neman sayan kuri'u da dai sauransu. To har yanzu akwai waɗanda suke cikin wannan zaure da suke ba da su ba da gudunmawa. Wane da ke ɗaga hannu a Halima?
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana a kullum Mama Balaraba yar gwagwarmaya. Da farko ina matuƙan miƙa godiyata da farin ciki da wannan zauren namu mai albarka, mai tarin albarka ya gayyace ni a yau. Lallai babu shakka an yi zaɓe. An yi zaɓe sosai, kuma inda na fi farin ciki ma shine 'yar uwata ta taɓo maganan mata. Dama kullum muna magana cewa akwai ranar fa da za mu kada maza. To yau dai gashi a FCT baki ɗaya, abun mamaki, mace ta kawo ƙuri'unta. To kun ga a nan ba wani abu ba ne, canji aka samu. Kuma sannan a hankali dama aka ce a bulalan da ya daki uwar gida yana nan a rataye yana jiran amarya. A kullum kwanan duniya muna faɗakarwa. Matasa, ku yi haƙuri, ku zaɓi cancanta, ku daina bari ana yawo da sunayenku ana ɓata muku lokaci. Haka kuma mata, idan kun duba mafi akasari mun sha faɗe cewa mata su suke da yawan ƙuri'u, amma ana barin mu a baya. Mun ce gwamnati ta yi haƙuri, kashi 70 ɗin nan su riƙe, amma kashi 30 su bar ma mata, saboda mu ne ginshiƙin komai a duniya. To yau alhamdulillah ina mai matuƙan farin ciki ga mace wanda ta daɗe tana gwagwarmaya ta fito kuma a cikin fatin da ba a taɓa tunani ba gashi ta ci. To a nan mun samu canji matuƙa. Sai dai shawarar da zan ƙara bayarwa, kamar yadda ita Malama Grace ta faɗa ɗazu, ta ce me ya kamata a yi shine na farko canjin da muke so mu gani shine yanzu wayar da kai ya zama dole an shayi. Su waye za a wayarwa da kai? Su ne ainihin matasa, su gane cewa da can baya ana amfani da su. Amma shin tambayar da zan yi wa wannan matasa da ake ba su ƙwayoyi suke sha, kuna ganin 'ya'yan waɗannan 'yan takarar ku suna fitowa wajen zaɓe? Kuna ganin su ana ba su cewa su je su hau mota da kalangu da kiɗa da komai? Babu. Kuma kowanne ya cancanci lokacin da ya kamata ya tashi ya nemi ilimi, ya karatu, ya tabbatar da cewa shi ma zai iya fitowa takara a gidansu. Mafi akasarin abin da yake damuwar mu yaran matasa yanzu shine kwaɗayi da lalaci. Lalaci yana da yawa a cikin yaranmu yanzu. Me ya lalaci? Abin da ya sa ni ce lalaci, babu yanda za a yi a ce kana namiji ina namiji ba zan fito in jajirce ba, ban san yadda ka samu kuɗin ka ba ka zo ka tsaya kai karatu kai takara. Sannan wai a lokaci guda ka tura ƴaƴayenka Amerika, ni kuma dan ubana talaka ne ya sa na yi firamare, ba zan iya dagewa in je in gama sakandare in zo in sai wannan takarda ko kuma in bi karkashi yadda zan yi in faɗa a gaban manya su nema min wannan tikitin ba. Wannan abubuwan shine abin da ya kamata mu sake faɗakarwa. Sannan su mata da ake ganin su mu ne ginshiƙin zaman duniya, a yi haƙuri a ci gaba da ba mu dama domin mu faɗa mu ma wannan rijiyar mu jawo mu ba wa 'ya'yanmu su samu albarka domin su ma su tashi. Domin na ganin yanzu idan ban manta ba na sha magana akan cewa ta ya za a ce siyasan Najeriya za ta koma kamar gadon gidan sarauta, kai kayi ɗanka sai yayi, a'a jika na sai yayi. Domin akwai wanda suka fara ɗaukan wannan mataki a arewa wanda kuma bai cancanta ba. Kayi gwamna kana neman ɗanka sai yayi. Wai a wannan jihohin babu sauran matasa ne? Babu mutane ne masu ilimi da za a nema? Saboda haka wannan guguwar siyasa da ta taso ba a taɓa tunanin cewa za a yi zaɓe lafiya ba, gashi Allah ya kawo.
Kuma ba tare da kuɗin ba. Domin wannan lokacin da ake ta magana 1,000, 2,000, wallahi akwai wanda suka fito ma ba a ba su ko sisi ba, kuma sun kaɗa ƙuri'a sun koma gefe sun raka ɗin sun yi daidai. Saboda haka ni abin da zan ba da shawara a nan shine mu samu canji tun daga kan sama. Wayannan tsofaffin su yi haƙuri idan sun sauka, su bari matasa su fito su yi aiki, domin nan gaba muna roƙon Allah ya sa demokradiyya in ta ɗore kar a sake kama da jam'iyyu 50 ko 30, ya kasance ko biyar ko huɗu, kamar yadda da can demokradiyyar farko aka fara da ita. Jam'iyyu biyar ne, kuma duk wanda ya fito ya fito takara ne tsakanin shi da Allah don yawa ƙasansa aiki, ba son zuciya ba. Saboda haka ni a nan fata na shine duk wata jam'iyya da ta san cewa tana taka rawan gani, to ta sani cewa ta dinga faɗakarwa da ainihin mutanen da suke shiga cikin jam'iyyar ta, ba wai a ce sai ranar zaɓe ya zo dab ana raba taliya da shinkafa. Wannan taliyan a nan ake yin ta, ba wata ƙasa ake kawa ba. Shinkafan nan a nan take, mun sha cinta, kun sha cinta, iyayenku suna dafa muku. Bai kamata ba yanzu a ce rana ɗaya kawai a cewa an zo ana raba taliya. To gaskiya inda ba aka raba taliyan karkara ne mai nisa, amma dai kamar sauran birane waɗansu ma sun ajiye taliyan amma sun je sun zaɓi cancanta. Saboda haka yanzu ba wani maganan fati, ba maganan jam'iyya, cancanta. Waye kai? Ke mace ne, me kika taɓa yi wa ƙasa, ko kuma me kike da tunani da zaki wa duniya, ko ki wa ƙasar ki ko jam'iyyar ki, ko kuma a'a kai ɗin da ka tsaya takara wanda jam'iyya kake, me manufar jam'iyyar, za ka iya ɗaukar ɗawainiyar jam'iyyar da manufofinta? A'a, in ba za ka yi ba ka ba da guri kawai wani ya zo yi. Salamu alaikum.
Akwai tambayoyi a kafafen sada zumunta. Za mu fara da mai gwagwarmaya, ranka daɗe, Malam Auwal Musa Rafsanjani. Matasa sun ce kuna gwagwarmaya kusan kullum, me kuke yi na daban a wannan karan wajen wayar da kan matasa? Tunda dai kai ma a Najeriya za mu saka a jerin matasa ne, cewa me kuke yi na daban ganin yadda wasu matasa suke yin kalaman da ke da zafi a daidai lokacin da wasu ke ganin an zalunce su a zaɓe, an ƙwace musu yanci da suka kaɗa ƙuri'a ga wasu. Menene kuke yi? Kuma yadda kuma kuke magana a cikin mutane, wani irin kalamai kuke amfani da su domin tausasawa irin waɗannan matasa hankali da su je su yi abin da ya kamata, ba wai suna zafafa abubuwa da zai iya tada tarzoma a cikin ƙasa ba?
To, na ji daɗin wannan tambaya da aka yi don ina da muhimmanci jama'a su san cewa ko da an musu ba daidai ba, su san cewa akwai dokoki na zaɓe kuma akwai dokokin ƙasa wanda idan ka ga abu ya ma ba daidai ba, ya dace a matsayinka na ɗan ƙasa na gari, a matsayinka na kamilallen mutum, to ka bi hanyoyin da dokar ƙasa ta yadda ka yi don ka nemi a yi ma adalci. Amma idan ka ɗau ƙarfin doka a hannunka ko a hannunki ko a hannunku, ko ce za ku yi amfani da ƙarfin tuwo, to ba za a samu maslaha ba, kuma kai ko kuma ke ko ku za ku kwana a cikin wannan al'amari. Saboda haka ala kulli halin abin da muke jan hankalin jama'a shine idan sun ga an musu abin da ba daidai ba, to a yi haƙuri a bi doka, a bi yadda doka ta bi ta zayyana mana yadda za mu nemi a ba mu hakkinmu. Kar a ce za a bi zuciya, kar a ce za a bi haushi, a ce za a je a ringa tarzoma ko kuma tashin hankali, saboda wannan tarzoman ba a san iya inda za ta tsaya ba. Saboda haka kar a bi son zuciya. Zuciya za ta iya sa ka ko kuma sa ki a je a yi abin da za a yi katobara. To ba ma son wannan ta faru. Saboda haka a cikin jawo hankalin da muke wa matasa da 'yan Najeriya ala kulli hali shine a yi haƙuri, a bi doka, a nemi damar da za ka nemi kuma za ku nemi 'yancin kanku wanda dokar ƙasa ta zayyana yadda duk za a bi idan an muku ba daidai ba ko kuma an maka ba daidai ba ko kuma an yi zalunci ko an mugu-mugu ko an yi abin da ba daidai ba. Saboda haka muna ba wa matasa da sauran jama'a shawarar su ma su tabbatar da kan cewa sun bi dokar ƙasa. Dan idan har ana bin dokar ƙasa, in ana ɗa'a, in ana bin abin da tsari ya bayyana, to.
Muna tabbatar da kan cewa tashi tashin hankalin da ake yi duk ba zai yi ba, saboda ka san cewa in ka karya doka, akwai doka za ta hau kanka, ko kai waye kai, ko kai ɗan mai gata ne ko mara gata ne kai, ko ɗan attajiri ne ko kai ɗan talaka ne, ko waye kai, ka san in kai ba daidai ba doka tana nan za ta hau kanka. To abin da yake faruwa shine impunity, wato gadara kenan da Hausa? Eh, yauwa, ɗaukar, eh to rashin dai, to ban san yadda zan fassara ta da Hausa sosai ba dai.
Rashin adalci.
Gadara kenan ko? To irin gadara da wasu suke yi, suna ga cewa su 'ya'yan wasu ne, ko kuma su sun fi ƙarfin doka, ko kuma su kawai fanɗararru ne, shine yake daɗa kawo matsala a cikin al'amarin tafiyar, ba wai kawai zaɓe ba, a'a, zaman cuɗanni cuɗe kama. Saboda haka muna kira ga matasa su yi haƙuri, su bi doka, su bi tsari. Idan an musu ba daidai ba, akwai dokoki da aka zayyana a ƙasa yadda za ka bi a bi ma hakkinka. Amma ka ce za ka ɗau ƙarfin doka a hannunka ko kuma a hannunki ko a hannunku ku ce za ku yi, to wannan ba zai kawo maslaha ba. Saboda haka, ala kulli halin muna jan hankalin mutane akan a bi abin da yake dokar ƙasa ta zayyana. Idan kuna ga cewa an muku runtan zaɓe, to wannan tashin hankalin da kuka yi ba zai sa ba a canza wannan ƙuri'a ba. Amma akwai doka, akwai kotu, akwai kuma agent agent da suka tsaya suka sa ido a kan zaɓe na jam'iyyu da kuma ƙungiyoyi irin namu na sa kai da kuma 'yan jaridu da ƙungiyoyi na duniya da suke zuwa su sa ido. To idan an yi mago-mago, in an yi fasha, in an yi rashin gaskiya, za su faɗa, za su fito, za su bayyana. Kuma wannan ɗin zai sa idan wanda aka yi wa ɗin ba daidai ba sun tafi kotu, suna da hujjar da za su nuna, suna da abin da za su nuna kan cewa an yi abin da ba daidai ba. Amma ka ce saboda an yi abin da bai daidai ba a lokacin zaɓe, ka ce za ka ɗauko doka ka yadda ka ga dama, ka yi hawan ƙawara, to wannan ba zai kawo maslaha ba. Saboda haka muna kira ga jama'a a yi haƙuri, a bi tsarin da hukumar zaɓe ta bi, ta ce mana mu bi, a bi tsarin da dokar ƙasa ta ce a yi, a bi tsarin zamantakayya da mutunci da daraja da ɗa'a. Bambancin ra'ayin siyasa ba gaba ba ne, ba kuma dalili zai sa za a yi gaba ba. A cikin gida ɗaya ma za a iya samun wanda matarsa tana wannan jam'iyyar, shi ina wannan jam'iyyar, ɗansa ina ko kuma 'ya'yansa suna wannan jam'iyyar. Wasu suna, ba wai maganar cewa ai dole sai an yi addini ba, ba wai addini ce ba, siyasa ra'ayi ne. Idan ra'ayinka ya nuna kan cewa wannan jam'iyyar ita ka gamsu da ita cewa za ta yi abin da ya dace, to ka bi. Shine freedom ɗin kenan. Dokar kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba mu damar da za mu bi abin da muke so. Irin abin da ya faru a zaɓen da ya wakana, inda wasu kawai za su tsaya da ƙarfin tuwo su ce ai sai jam'iyya kaza za a dangwala, in ba za ka dangwala ba za a dake ka ko kuma za a hana ka yin zaɓen. Wannan baya cikin tsarin dimokuraɗiyya, kuma baya cikin tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yadda a yi wannan maganar zaɓe. Saboda haka muna kira ga samari da 'yan siyasa, amfani da irin waɗannan hanyoyi ba alheri ba ne, ba amfani ba ne. Kuma muna daɗa kira ga hukumar wato EFCC da ICPC su ci gaba da danƙe waɗanda suke kawo kuɗi don a sai ƙuri'a, da waɗanda ake ba kuɗaɗen, da wanda suke rarrabawa su ma a danƙe su. Saboda ba wai kawai waɗanda ake ba kuɗin za a danƙa ba, a'a, waɗanda suka ba da kuɗin a zo a sai ƙuri'ar, mu su muke so a ringa danƙa, su ne muke kira enablers. Idan har ba a tsare irin waɗannan, to irin wannan siyan ƙuri'a da amfani da kuɗi ko kuma amfani da 'yan banga ba za a daina ba. Saboda haka dole ne mu samu mu tabbatar da kan cewa mun bi tsarin inda yake ya kamata don mu samu zaman lafiya. Kuma idan an gama zaɓe, ba wai an gama ne, ba wai aikin ka ƙare daga nan ba fa. An gama zaɓe, ka sa ido akan abin da ku sa ido akan wakilanku, abin da suke yi. Idan kun yi shiru, to shikenan fa, ba za a sake dawowa ba sai bayan shekara 4. Tabbatar da kan cewa kasafin kuɗi da aka yi ko a jiha ko a gwamnatin tarayya an tabbatar ba a karkata akalar waɗannan kasafin kuɗin zuwa aljihun wasu ba. Shine muhimmancin sa idan ka kuma shigar ka zaɓe. Ba wai kawai ka je ka dangwala shi kenan ka je ka kwanta ba, a'a, ka tabbatar kana bi. In kuma wakilinka ya zo mazaɓarku, ba da bayani akan wakilcin da yake yi ko kuma take yi a majalisa ko a jiha ko a ta gwamnatin tarayya. Ba wai ka zo kana roƙonsa kuɗin shan Coca-Cola ko kuma wani abun nan ba, ko kuma ka ce ka ringa ƙirƙiro wasu matsaloli dai da za ka sa ma ya ringa gudu ko kuma su ringa gudu ma daga mazaɓarsu. Dole ne a samu a gyara, a gane muhimmancin ko kuma rawar da wakilai da aka zaɓa suke yi, da kuma ku wanda kuka zaɓe su, me rawar da za ku taka don a tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ta yi ƙarfi a Najeriya. Salamu alaikum.
Kamar bayanin da ka yi na ƙarshe, dama akwai tambaya kan cewa a shiyoyin Najeriya, arewa ke wani yanki da idan aka zo bibiyan abubuwan da gwamnati ke yi daga matakin ƙasa zuwa sama, misali a ce kansila, shugaban ƙaramar hukuma da dai sauransu zuwa gwamnatin tarayya, idan suka yi alƙawura cewa ga abubuwan da za su aiwatar, ba a bin diddigi ko suna aiwatarwa. Kuma a wasu yankunan ƙasar matasa za ka ga sun yi ƙungiya wajen bibiya ɗan majalisa ne an ba da kuɗi ka gina titi ko kuma ka shimfiɗa titi baka yi ba, za a bibiya, in baka yi ba sai an bibiye ka, an bi diddigi ka tabbatar. Me kuke yi a matsayin ku na matasa? Wannan tambaya ga kowa da kowa ne wajen tabbatar da cewa ko a ƙungiyance ko kuma a ce matasa sun tara kansu ko ba ƙungiya su ce wannan ɗan majalisa ga abin da aka bayar bai yin aiki. To a minti ɗaya kowa zai iya tofa albarkacin bakin shi. Bari mu fara daga nan.
To, wannan tambayar kamata ya yi a maida ta a VOA Hausa. Dalili guda ɗaya, ɗan jarida shi yake da idanu, shi yake da kunne. Talaka idan ya yi zaɓe, daga lokacin da aka kaɗa gangar siyasa aka neme shi ya jefa ƙuri'a, to fa yana can ne don ya san yadda za a iya tarbiyyantar da 'ya'yansa ko ya nemi abincin da zai ci ko kuma ya biya musu kuɗin makaranta. Dan duk waɗannan tsarin babu su a ƙasa. So me ya kamata a yi? VOA Hausa ita ya kamata ta fito da wani tsari wanda tsarin nan zai wayar da kan al'ummar ƙasa akan ƙungiyoyi da suke faruwa a ƙananan hukumomi da garuruka da jihohi. Ya zamana idan kun zaɓi sanata ko kun zaɓi ɗan majalisa na wakilai, idan kun zaɓi ɗan majalisa na jiha, ya sani fa ba an zaɓe shi ba ne don ya je ya gina gida, ya canja wa 'ya'yansa makaranta daga makarantar gwamnati zuwa private ko kuma ya kai su wata ƙasa waje. An zaɓe shi ne don ya wakilci al'umma, wanda yau wakilcin nan babu. Maganar da Alhaji Musa Rafsanjani ya yi magana ce wanda take mai girman manhaja a kai. Menene dalilin yin wannan maganar? Babu wanda ba su da amfani a al'umma yanzu ake zaɓen su, su ne irin sanatoci, ɗan majalisar dattawai da na dokoki da na jihohi. Kusan ba su da wani amfani a al'umma. Saboda menene? Buƙatar su ita tafi ƙarfi na ya za a yi su samu a yi kasan ƙasa da su. Idan aka raba bajet ɗin ƙasa, su wawushi abin da za su wawasa da sunan za su je su yi aiki a mazaɓu. A ƙarshe su da 'yan kwangila su cinye wannan kuɗaɗen, mafi yawa ba a yin wannan ayyukan. So talaka da yake can ya yi zaɓe ya sauke hakkin da yake kansa, a ce shi zai bibiyi abin da ɗan majalisar tarayya yake yi ko na dokoki yake yi ko na wakilai, ina ganin ba a yi wa talaka adalci a wannan wajen ba. Hakkinsa ya yi zaɓe. Idan ya yi zaɓe, ya kamata ƙungiyoyi da suke wayayyu, suke da ilimi, su ci gaba da ilmantarwa, su nuna wa talaka ga hakkinsa. Idan aka nuna wa talaka ga hakkinsa, idan ya yi daidai to za su haɗa zaɓe na gaba. Idan bai yi daidai ba, za su haɗa zaɓe na gaba. Ina ganin wannan shine muhimmancin abin da ya kamata.
Na'am. Akwai mai ƙarin bayani?
Ok, to ni nawa ɗan ƙarin bayanin da zan yi shine zan ɗora akan abin da ya faɗa ne. Tun da dama ce ta samu da mu bibiyi abin da muka zaɓa ɗin nan mu ga sun yi abin da muke so su yi. Idan ba su yi ba, akwai wani ɓangare da har yanzu a ƙasar nan ba Da shi ba a cikin dokokinmu, wato kiranye. Kaga da in an duba kamar yadda mai tambaya yi, yana da muhimmanci. Idan muka bincika, kai mana alƙawarin za ka yi kaza, za ka yi kaza, ba ka yi ba, muka bincika ba ka yi ba, a to muna da damar mu kirawo ka, ba ma wai sai shekara 4 ta ƙare. To wannan ɓangaren har yanzu ba mai da hankali a kan shi ba, kuma an yi hukumar zaɓe za ta yi aikin da doka ta ce ta yi. To ni shawara ta shine lalle a bibiya din, in kuma an ga ba a yi abin da ya kamata a yi ba, to a yi kiranye.
Kamar yadda ka yi bayani, ina ji a shekarun baya akwai 'yan jihar Kogi da Sanata Dino Melaye, wanda yanzu baya majalisa ta tara, aka yi mishi kiranye kuma aka yi ta bin diddigin abubuwan nan a cikin Najeriya ne. So ina ji kowa na da ruwa da tsaki a wannan al'amari. A cikin mutane ko akwai mai bayani kafin mu kai ga tambaya ta gaba?
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Sa'id Sambo Gupta. Ni ne National President na Children Education Support Initiative na Arewa, gidauniyar tallafa ilimin yara a arewacin
Za ka ɗan ɗaga murya saboda sauran mutane.
To, a farko dai duk abin da za a yi tsakanin matasa da shugabannin duka dai Najeriya za a sa gaba. Ba inda ya fi Najeriya, ba mu da kasan da ya fi Najeriya. Kuma ni a tunanina duk guje-gujen da za ka yi ka tafi Turai ko ka je kaza, babu abin da Turawan nan suka fi mu illa sun riƙe gaskiya, sun cire cin hanci da rashawa a rayuwarsu, yasa ake guje-guje zuwa wajensu. Duk wani kawon da suke da gyare-gyaren da suke yin nan, cin hanci da rashawa ne suke. Mu ma a farkon Najeriya akwai shugabannin da suka sa su suka ba da wannan haka, wanda ko shugaban kasan da yake ci yanzu yake kan kujera, akwai ayyukan da waɗanda suka gabata suka yi wanda suke moran su yanzu, wanda in aka tuna su akan ci Allah gafarta musu. Amma daban da matasan 'yan siyasa da dattawan 'yan siyasan yanzu wanda suna raye ana musu tofin alatsi da ake cewa ko mene. So saboda haka zan dawo a kan matasa. Babu wani ba al'ummar da ta babu wani ƙasar da ta yadda, duk ƙasar da ta yadda matasan ta suka lalace, to wannan al'ummar za ta zama raunaniyar al'umma. Sannan kuma a duk ƙasar da ta bari ƙwaya tun farkon tashi ta bari yake yawo a ƙasa, ƙasan da ta karye in dai hukuman ƙasan ba su yi da gaske suka shawo kan ƙwaya ba. To tun farkon tashi gwamnatin ƙasan nan sun ɗan yi sakaci wajen barin ƙwayoyi suke yawo a ƙasar nan. Wannan shine farko. Kuma matasanmu su gane kan cewa babu wani matashin da ya taɓa zama shugaba ko kansila ko mai sharan unguwa ba za ka zama ba in dai kana shan ƙwaya ko ka zama mutumin banza. Sannan kuma su 'yan siyasan da suke siyasa a Najeriya su gane kan cewa an kawo su ne kamar inda wannan bawan Allah ya fara magana kan cewa su gane cewa bautawa al'umma aka kawo su, ba wai a maka jiniya ko ka hawo jip ko ka dinga kawo wa mutane ba. Lokacin da jama'a suka kawo ka, ka zo ne da wata manufar kan cewa za ka taimaka wa matasa, ka gina ilimi, ka kawo tsaro, ka kawo abinci, ka kawo kula da lafiyar al'umma ƙasa. Domin duk ƙasar da ta zama to cewa ƙasan abu huɗu zuwa biyar ya lalace, babu a wadataccen abinci, babu kula da lafiyar al'umma, babu kula da tsaro, babu ilimi, to wannan al'umma, wannan ƙasan za ta zama raunaniyar ƙasa. Saboda haka matasan Najeriya dan akan su ake wannan taro, su gane kan cewa wa'annan mutane sun ɗauki matasan Najeriya a matsayin wasu irin kallo suke musu na ba su fahimci me ake bi da mulkin ba. Musamman kamar maganar da aka ɗauko na arewaci, yana da kyau kamar da aka maganar ƙungiyoyi bibiyan, wani lokaci wasu sukan yi irin wannan bibiyan ne da fushi, amma bibiyan da ake so a yi din, a yi bibiya ne na takura mutum, shi da kansa zai gane kan cewa bai da kwanciyar hankali. A bibiye shi a ya san ya gane cewa an san me aka aje shi akai, me yake yi a wajen. Sannan kuma ƙasar nan, inda za ka gane cewa matasan ƙasar nan duk ihun da ake musu suna ƙaunar ƙasar nan kuma suna son ci gaban Najeriya. Duk lokacin da aka ce ku bari, kashi 80 zuwa 85 za su bari. Saboda haka wahalar da ake sha da kuma azabtar da mutane da 'yan siyasan wannan zamanin suke yi, matasan ƙasar nan, wasu ƙasashen da suka fi mu wayewa sukan yi boren da ya fi wannan. Amma muna daɗa kiran matasan Najeriya su gane kan cewa zaɓen da za a yi na ranar Asabar ba wai zo a mutu ba ne. Zaɓe ne wanda ake neman a kawo ci gaba wa ƙasa. Duk mutumin da ya yi maganan kan cewa ya ba da ƙwaya ko a tada hankali, ina ganin kamar da wasu suka yi magana a baya shine ire-iren waɗannan mutanen da suke yawo da sanduna da kuma 'yan daba, ko kuma misali yadda ake cewa an tanadi 'yan daba, ire-iren wannan abun hukumomi suna kallo. Ya kamata gwamnati su gane kan cewa irin waɗannan mutane hana su shiga siyasa. Sannan na biyu, shugabanninmu na al'umma su ne sarakuna da chief chief da muke da su a ƙasar nan. Ya kamata su gane kan cewa da an yi sarakuna a baya, an yi chief a baya wanda ba sa zuwa gidan gwamnati.
Ba sa zuwa gidan wani ɗan siyasa, sai dai su zo su same su har gidansu, sannan kuma su gaya musu bukatun al'ummansu da matasansu, ga abin da ya kamata ku ba al'ummanmu. Saboda haka ba yiwuwa a ga sarki a gidan shugaban kasa ko gidan gwamna, ko kan ka je waiting room ɗin sanata kana jiran shi wulaƙanta ka, kuma kana tare da al'umma matasa, ɗimbin al'umma a gida, wanda lokacin za ka gaya masa gaskiya ya yi amfani da abin da kake ji, kai ka je ka kashe zuciyarka a wajensu, sannan sun wulaƙanta ka, baka da bakin da zaka ce ga koken al'ummarmu. Yanzu maganar da ake yi a ƙasar nan, miliyoyin matasa ne suke zuwa wanda ba su da aikin yi, sun ƙara karatun ba aikin yi, babu wani abin ci gaba da suke da shi wanda suke buƙatar a taimake su, babu wanda ya taimake su, kuma babu wani wanda yake da niyyar ya taimake su. Saboda haka kuma suna kallon abubuwan da waɗannan shugabannin suke yi, suna gadan wannan abin da suke yi din, maimakon su gadar muna da abin arziki wanda mu taso mu gaji irin abin da waɗanda suka mutu ake ce Allah gafarta musu, to suna gadar wa mutane abubuwan da bai dace ba. Kuma waɗannan matasan, ko mutum ya ƙi ya so, sai ka bar kujeran nan, sai waɗannan matasan sun dawo sun gaji waɗannan kujera. To fatan mu shine duk matashin da zai samu kujera ya zamanto cewa yi abin arziki domin ci gaban Najeriya, ba wai ya kalli wani abin da ya faru a baya. Wannan shine kiran.
Mun gode. Malama tana son ta yi magana. Kafin ku zo tambayar kanku mata iyayen.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Hajiya Uwani Ibrahim. Shawarar da zan bai 'yan uwana 'yan Najeriya, state 36 nan ga lokacin zaɓen gwamnoni yana tafe nan da kwana 3. Mata su ne zaɓe, matasa kuma su ne zaɓe. Da Allah a yi haƙuri, a fito kwanmu da kwarkwata, a zaɓi cancanta, ba wai maganar kuɗi ko turmin zane ko taliya ko sabulu ba. Wannan zai ƙare. Ku fito ku yi zaɓe, mu samu mutum nagari na kirki wanda zai iya riƙe kowanne state. A yi haƙuri a fita da Allah, kar a yi tunanin wannan kuɗi wai dan ba a ba da kuɗin zaɓe ba a ce ba za a fita ba, don duk yawancin zaɓe yana ake fita a gaskiya mata ne suka fi yawa, saboda mace za ta iya kai ƙarfe 9 na dare a layin zaɓe ta ce sai ta dangwala. Haka kuma 'ya'yanmu matasa su ma suna da ƙoƙari. Saboda haka ni abin da zan bewa, shawarar da zan bewa 'yan siyasa wayanda Allah ya ba su wannan kujerar, su fito su taimaka wa 'ya'yanmu zuwa aikin yi, zuwa koyon sana'o'i, su daina barin yara suna yawo suna gantali a kan titi ba abin yi. Don wannan yawon shi ne yake jawowa yaro yake zama ɗan fashi da makami, yake shiga wani hanya dai malalaciya. Saboda in dai wani mutum yana da hanyar abin da zai yi, ba zai yi tunanin wani shiga iskanci ko shaye-shaye ko wani abu ba. Wani lokacin bakin ciki ne yake sa yake lalata mana 'ya'yanmu matasa. Kuma shawarar da zan baiwa 'yan takara wayanda Allah ya ba su mulki, su ringa tunawa da mata, suna taimaka musu, suna kyautata musu, suna ba su sana'o'i, suna ba su abin yi. Daga lokacin kaga ɗan takara ba za a iya cewa eh ai wane mun zaɓe shi bai yin wani abu ba. Mata za su ba da ƙarfin fita zaɓe, amma yanzu a yi haƙuri don Allah a fita a zaɓi cancanta. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, kamar akwai wani da ke son ya magana a wancan ɓangare, bari mu miƙa mishi na'urar magana.
Muna gab da gamawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sunana Ibrahim Abubakar, amma fi sani da Yarima. A matsayina na matashi yau maudu'in yau gaskiya ya burge ni, na ji daɗin haka sosai. Kuma na so a ce da dama a ce matasa kamar ni sun halarta irin wannan gurin su ji da kansu bayan wanda suke gani a media kenan. So farkon maudu'in da an yi magana akan matasa wanda ake amfani da su wajen bangan siyasa, ana ba su ƙwayoyi da wasu abubuwa miyagu, suna wato ainihin tada tarzoma a gurin siyasa da wasu abubuwa haka. Tabbas wannan maganar gaskiya ne, yakan faru duk lokacin da ake siyasa. In ba a yi a wani jiha ba, a wani jiha akan yi shi. So ni inda zan ba ma matasa shawara akan wannan abun na farko shine wannan, kama a nan guda akwai wannan ya yi maganar cewa inda a ce matasa suna da aikin yi wanda suka dogara da kansu har suka ɗan fi ƙarfin abun da masu siyasa za su iya ba su su yi wannan tada tarzoma. In dai har suna da wannan sana'a har za su tsaya su dogara da kansu. Duk abun da wani ɗan siyasa ya baka akan ka je kai abun da bai kamata ba. In ka kalle shi ka ga ai bai kai abun da kake samu ba, kaga ba za ka kalli wannan abun da zai baka ba. Sannan in ka duba ka wani nazari akan shi wannan abun da aka yi, wani consequence zai baka.
Kaga na ɗaya zai iya jawo maka ka rasa ranka ko ka samu wani ciwo, ko kuma kamar yadda aka ga a gargami ko wani abu, ka ga baka samu ci gaba a gurin ba. Sannan kuma daga ƙarshe ina son ɗan tambaya ga wannan ƙungiyar kenan, wato ƙungiyar wannan matan, hukumomi kenan ko sun ce nasu akan zaɓe ne, akan yadda matasa za su je su zaɓa cancanta ko ba haka ba. Tabbas mu matasa mun gode da wannan abu. Sannan tambaya na shine, suna da su ma shawarwari ko kuma irin wato ainihin azin abin da za su samu wanda suke neman mukamai, su ma irin akan abin da za su yi matasa, bayan matasa amin abin da in sun samu mukamin da in sun samu, akwai suna bibiyan su akan in sun samu wannan mukamin za su yi ma wanda suka zaɓe su kaza kaza kaza. Abin da nake so in tambaya kenan. Shikenan, na gode su.
Tambayar ka, idan muka fahimta, suna bibiyan waɗanda suka samu kujerun siyasa wajen tabbatar da cewa ko manufofi ko kuma alƙawura da suka ɗauka sun cika. To, ga mahukunta da waɗanda
A ai ga wanda ya tambaya can.
Oh, ke.
Tambaya.
Okay,
Yes.
To, na gode. Ka ce wai mutanen da muna aiki da su wanda suna zuwa su kalli zaɓen ko Eh?
Yes, ku ɗin. Kamar ku da kuke kallon zaɓe sannan kuke ba da shawara akan ai zaɓe yadda ya kamata. Ba zaɓe wanda ba
To, kanda za su je su duba
Kamar wanda suka ci zaɓen.
kanda harkan zaɓen ya kamata ya bi. Kuma idan sun gama aikin nan, muna giya musu akwai su saƙon da za su ba ma mutanen communities ɗin, mutanen wuraren da sun je kallon zaɓen. Ya kamata kowa da ya shiga ofis na gwamnati ya ba su abubuwan da ya kamata ya ba su a cikin democracy na Nigeria. Amma dai abin da muke so yanzu, yau ɗin nan ranar mata ne a duk duniyan nan. Kan da za mu je zaɓe ranar Saturday, idan kun ga na mace, in kun ga namiji, ku zaɓi na mace. Mu sa mata a cikin gwamnati, mu gan ko ba za mu gan shawara ba. Haka ne muke so mu yi a ranar sati.
Na'am. Idan muka fahimce ta, tana nufin suna ɗaukan mataki idan mutum ya samu dama ya lashe zaɓe da sauransu, sai su ci gaba da sa ido. Da ƙarshe dai muna da 'yan mintuna, kuma tambayar akan mata iyayen giji. Cewa aka yi, an ce Malam Rafsanjani ya ce batun shaye-shaye na ci gaba da ɗaukan, yana ci gaba da yin tasiri a cikin al'umma. Menene mata ke yi wajen tabbatar da cewa sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya da wani ba zai je ya wanke musu ƙwaƙwalwa ya ce gashi ina son ku yi bangar siyasa ko ku je ku tada wani gari sabida wani ya samu nasara a zaɓe, kamar yadda aka gani a wasu jihohi a wannan karan?
Ina so in gaya wa maza da mata, wato mafi akasarin mutane har yanzu ba sa la'akari da cewa ita fa mace ita ma mutum ce mai rauni, kuma mace ce wacce take da ƙoƙari, take ɗaukan ɗawainiyar ɗanta tun yana cikin cikinta. Ba zai taɓa yiwuwa ba a ce har yanzu mata ba a gane cewa su suke tallafa ma 'ya'yansu ba. Galibin wannan shaye-shaye da ake gani, in za a fito fili a ce za a yi bincike, to kusan rabin Najeriya manya-manyan 'yan siyasan nan ko kuma manya-manyan 'yan kasuwa su suke shigo da wannan abu. Ɗan talaka ba zai kama hanya ya tafi tun daga nan ya je wata ƙasa ya shigo da irin waɗannan ƙwayoyi. Yanzu zan ba ku misali, environment ɗin da muke ciki, ba ma wiwi ba, yanzu an daina magana wiwi don yaro yana shan wiwi ba wani abu ne. Wata ƙwaya aka shigo da ita musamman ma wanda za ta hana mutum cin abinci, yaro ya ta bacci ya kwana ya wuni, wai sun ce mata sunanta ice. A yi bincike mana a gani mata ne suke shigo da shi ne ko maza. Ya kamata mu sani cewa mata suna iyakacin ƙoƙarinsu. Wata matar fa za ta mutu a kan ɗanta ne. Duk wani abin da za ta yi adopting domin ɗanta ya taso da tarbiyya ana yi, amma masu ɓata suna can a waje. Kuma kar ku manta, na yaranmu ne talakawa ake ganin su a titi. Manya-manyan shaye-shayen yana gidajen masu kuɗin. Abin da nake so gwamnati ta sani shine wannan sabuwar gwamnati ta yi ƙoƙari ta fito da wani ainihin magana, bayani cikakke cewa duk wanda aka kama shi yana fataucin ƙwayoyi, kowaye shi, kowaye kuma kowaye girmansa, kowane irin mukami ke da shi, a gurfanar da shi, sannan a fitar da kayan. Ba wai a bari custom ɗin sun da sauran kuma a yi almundahanu ba, a shigar da shi wani wuri. Magana ta gaskiya, mata suna iyakacin ƙoƙarinsu. Maza kuma wani namijin ma in ya fita daga gidan shi tun safe ba zai dawo ba sai ma 'ya'yan sun yi bacci. Ta yaya ne za a ringa cewa mata ba sa ƙoƙari? Mata suna ƙoƙarin su, amma waɗanda suke shigo da miyagun ƙwayoyin suna nan a cikin ƙasar nan, su ne gurɓatattun mutane wanda za su sa babban riga a waje amma cikin zukatansu daban. Sai dai abin da ba a ganewa shine har yanzu Najeriya ana magana dimokuraɗiyya, har yanzu akwai matsala a cikin dimokuraɗiyyar Najeriya, saboda har yanzu ba a protesting. Ina jin mai ba da bayani yana magana akan cewa in an yi a yi bibiyar zaɓe a yi mai, ai ba wai ba a bibiyan ba ne, su karan kansu su INEC ɗin su ma wani wajen suna da matsala. Matsala shine 'yan takara sun fito, an zo an sayi fom, an yi komai, daga ƙarshe idan aka zo aka yi zaɓen waɗansu su sai su je su yi bibiya ta baya. Mun san wannan, amma duk da haka mun san demokradiyyar tana nan, amma har yanzu akwai gyara. Gwamnatin na yanzu da za ta hau shine ta tabbatar da cewa duk wanda yake fatocin miyagun ƙwayoyi, kowaye shi, kawai a kama shi, a bincike shi, kuma a tabbatar da an gurfanar da shi gaban kuliya. Sannan gwamnatin nan da za ta hau, in dai gaskiya ne, to a kafa magana na protesting. Duk wanda ya zo ya hau mulki ya sani cewa ba kuɗin shi ba ne ya zaɓe shi, mutane ne yan adam masu numfashi irin shi, kowaye shi, a yi protesting, a gurfanar da shi akan cewa duk inda yake ya yi almundahana ko kuma ya ci. Ai yanzu gane mazuwa ake cika musu, da an ba da gane mazuwa an tafi, shi kenan magana ya ƙare. To mu ma ba za mu yi ba.
Ke bari na miƙa ragamar shirin kafin a ƙarƙare ga
Ina da tambaya ba.
Na'am.
Yawwa.
Amma ba za ka yi wa tambaya.
Ok, kuma da maka ba.
Ba tambayi ga ansa.
Na ga za a yi tuya a manta da ni ne ai. Ok, sai na yi oyin kallo ka. To, a jama'a, assalamu alaikum. Nasiru Adamu El-Hikaya, ɗaya daga cikin masu ɗaukar labarai kuma ma'aikacin sashen Hausa na Muryar Amurka. Ina da tambaya ga shi jami'in zaɓenmu na Abuja, wanda mun ɗauke shi a matsayin shi ke wakiltar hukumar zaɓe a nan. Shin idan aka kama mutum da amfani da makamai wajen zaɓe, kamar yadda aka samu wani abu da ya faru a Kano har aka rasa ran mutum uku, shin me hukumar zaɓe wani mataki za ta ɗauka kan shi wannan ɗan takarar wanda ya zuga aka aikata irin wannan ta'addancin har ya kai ga asarar ran mutane, kuma wanda yawanci da matasa ake amfani wajen irin wannan zuga ɗaukar waɗannan matakai, a saya wa matasa makamai, a ba su ƙwayoyi su sha su je su yi kashe-kashe saboda kuɗin da ake ba su? Shin me hukumar zaɓe wani mataki take ɗauka kan irin waɗannan mutane? Sai tambaya ta ga ta biyu ta ƙarshe kuma ga Auwal Musa Rafsanjani, na fara faɗa masa kafin a fara wannan taron. An tabbatar cewa wannan zaɓe da aka gama na Najeriya na 2023 ba taɓa samun zaɓen da ya raba kan 'yan Najeriya irinsa ba, ta fuskar bambancin addini da kabilanci da ɓangaranci da shakiyanci. Ba irin abin da wannan zaɓe za a ce bai haddasa a tsakanin 'yan Najeriya ba. Shin me makomar dimokuraɗiyyar Najeriya daga faruwar wannan al'amarin? Me makomar zaɓen shekara ta 2027 mai zuwa idan aka ci gaba da irin wannan tsarin na waɗannan bambance-bambance da suka shigo cikin 'yan Najeriya, inda za a samu wasu musulmi a masallatai za su fito fili su ce dole sai a zaɓi wani, wasu mabiya addinin Kirista su fito su ce lalle sai a zaɓi wani, kuma duk ana zaune a ƙasa ɗaya, kuma lalle dole a zauna a ƙasa ɗaya ko ana so ko ba a so a bisa tsarin dokokin Najeriya? Tambayar ita ce, me makomar demokuraɗiyyar Najeriya, tunda na ga kamar bayan zaɓen ma ba a ɗauki wani mataki na gyara wannan abun ba, abun ma ya juya ya koma muhawara a tsakanin waɗannan sassan biyu, waɗannan suna mun yi nasara, waɗannan suna ce a murɗewa ake. To shin menene makomar demokuraɗiyyar Najeriya ta gaba? Waɗannan su ne tambayoyi na farko ga shi jami'in mu na hukumar zaɓe. Allah ya sa bai manta da tambaya ta ba. Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode ƙwarai.
Kamar yadda aka sani, hukumar zaɓe ta ƙasa baki ɗaya tana haɗa hannu, kamar yadda muka ce, da hukumomin tsaro tun daga sama har ƙasa wajen ganin an yi zaɓe cikin lumana da kwanciyar hankali. Shi yasa ta kafa wani kwamiti da ake kira Interagency Committee on Election Security, wanda a sama shi shugabanmu baki ɗaya shi ke shugabancin wannan kwamiti tare da shi shugaban 'yan sanda da 'yan sanda ga baki ɗaya ta Najeriya. A jihohi kuma shi kwamishinan zaɓe da kwamishinan 'yan sanda suke tafiya tare wajen sun ganin sun yi aiki a tabbatar da an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana. Ba zan manta ba, ko a zaɓen nan da ya gabata an samu irin waɗannan 'yan abubuwa sun faru, kuma hukumar 'yan sanda da waɗanda suke taimaka mata a cikin hukumomin tsaro sun iyakan yin su wajen kama waɗanda suka yi laifi a irin wannan aiki don gurfanar da su a gaban kuliya. Mu aikinmu shine mu haɗa hannu da su namu mu gabatar da zaɓe, su kuma aikinsu ne su kama masu laifi. In sun kama su, su gabatar da su a gaban kotu, kotu kuma ta yi aiki. Saboda haka an yi, don ina iya tabbatar maka cewa mun isa wani abin nan gunduma da ake gabatar da abin da ake tattara ƙuri'o'in zaɓe. Aka yi rashin sa wasu matasa sun so su tada hayaniya. Nan da nan 'yan sanda suka shiga, suka kama su, suka tafi da su don a gurfanar da su a abin da gaban, don kada su tada hankali a samu matsala a wurin. Kaga kenan suna aikin da ya kamata su yi, kuma a ɓangaren muna aikin da ya kamata. So aikin kamawa da gabatarwa hukumar 'yan sanda.
Nasara. Kuma wasu 'yan kasuwan malamai da 'yan kasuwan fastoci, pastors kenan, da suka ringa, da wasu 'yan siyasa suka yi amfani da su, suka ringa neman kamar rinjayen ƙuri'a ko kuma neman mutane su zaɓe su a kan wannan. To amma abin da nake so a duba a gani, za a gani duk a inda aka yi waɗannan, za a ga cewa wasu kuma sun yi bara'a, sun ƙi yadda su bi abin da waɗannan malamai suka ta shelar cewa a yi. 'Yan kasuwa ne yanzu, abu ne wato dimokuraɗiyya ce ta ba wasu mutane dama da za su shiga riga addini su ringa kasuwanci. In aka kula, ai misali a Kano, malamai a Kano suka taru suka ce ai su sun endorsing ɗin Peter Obi ko? Malamai ne, ina da abin ɗin, suka ce sun endorsing ɗin Peter Obi. To business ne, kuɗi ne za a kawo, kowa is welcome. Za su ce to shikenan a zaɓi wannan. Haka na za a ga cewa idan aka ga wani ɓangaren a cikin zaɓen, za a ga cewa wannan ɗin bai tasiri ba. Za a ga cewa mutane sun dai dagire ɗin dai sun zaɓi abin da suke so. To irin waɗannan mutanen ba za ka iya maganin su ba, saboda kamar abu ne suka ɗauke shi a zuwan sana'a, business ne, season ɗinsu ne. To amma su masu zaɓen su ne ya dace a ce sun tsaya, sun nutsu, sun tabbatar da kan cewa ba ba su wani ra'ayi wanda zai gurɓanar da tunaninsu da za su zaɓi cancanta ba. Kaga misali zaɓen da aka yi a Abuja, bayan an yi zaɓen an kada wakilin mutanen Abuja, waɗanda suka zaɓen suka tafi suna kuka, suna zaman makoki, kwana 5 suka suna zaman makoki kan cewa pastor ne ya ce a zaɓi Labour Party sak. To ba su bambance da cewa shi wannan Philip Aduda shi ma Kirista ba ne, kuma shi ne kaɗai kawai misali wakilin mutanen ɓangaren Abuja. To bayan sun aiwatar da abin da pastor ya ce a faɗa a yi, suka dawo fada suna ta kuka kan cewa ɗansu shi kaɗai ne daman wakilinsu, an sa sun zaɓe wani daban. To irin waɗannan suna magana cewa su malamai ne, bayan ba wanda ma ya san cewa malamai ne, ka gane? To sana'a aka mai da abun, ba wai don Allah ba ne. Don ko a cikin musulunci ai an nuna mana kan cewa waɗanda ma ba musulmai ba, in dai har suna da gaskiya, suna za su yi adalci, sun fi waɗanda suke musulman. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake mun ka sani a cikin musulunci. To amma saboda business ne, Kowa zai positioning ɗin kansa, zai tabbatar da kan cewa waɗanda suka ba shi kuɗaɗe da yawa su ne zai ci cewa a abin nan. Ko a Jos akwai wani malamin Izala a gari, ya ce shi a yi Tinubu ko saboda mutane suna zargin cewa an ba shi ihsani. So ba za ka hana mutane su wannan ba, su masu zaɓen su ne dace a ce sun tsaya sun yi nazari. Shi sa muke ta yin voter education don a ganar da mutane kan cewa ba wai maganar dan mutum ya ce shi ko shi musulmi ne ko shi krista. In aka je gwamnatin, ai ba da Bible za a yi gwamnatin ba, kuma ba da Qur'ani za a yi gwamnatin ba. In fact, ba ruwan su ma da wannan, kawai an yi amfani da addini ne ko da kabilancin a hau wajen, kuma an mance an wuce wajen. Sai kun yi sa'a ma zai zo muku church ko kuma ya zo muku masallacin ma, ba ruwan su nan. Kuma za a zauna tsakanin musulman da kristan a ci gaba da satar kuɗin ƙasa. To ina da muhimmanci mu gane kan cewa amfani da addini da kabilanci a cikin zaɓe, a cikin siyasa, baya kai ko ina, ba zai kawo good governance ba, ba zai kawo kyautatawa rayuwar mutane ba, saboda ƙarya ne da bogi ne, an yi amfani da shi ne kawai wannan dan a hau mulkin, shikenan an wuce wajen. To shi za muke ci gaba da wayewa da mutane kai kan cewa ku tsaya ku duba character ɗin mutum, ku duba experience ɗinsa, ku duba ƙwarewarsa, ku duba a baya an same shi ko kuma an same ta da laifin sata ko kuma cin amana ko kare ko take haƙƙin bil'adama. Idan duk waɗannan ba sa nan kuma an san cewa ɗin zai yi abin da yake ya dace ya yi, to ba maganar addini ba ne, ba maganar ƙabilanci ba ne, ba maganar ɓangaranci ba ne, maganar cancanta ce. A nan da dama kuna ta maganar cancanta, cancanta, to cancanta kenan ake nufi. Ba wai ka je ka ɗauko mutum kawai dan ya ce shi musulmi ne ba kuma ya ce shi krista ne, shi kenan ka je ka ɗauko shi ka je ka sa shi bayan kun san cewa tantirin ɓarawo ne ko kuma mara gaskiya. Wannan ba zai sa demokradiyya ta ginu ba, kuma wannan ba zai sa rayuwa ta jama'a ta gyaru ba. Shi yasa mu gane kan cewa demokradiyya dama ce aka ba wa ɗan ƙasa su zamanto an dama da su wajen ɓangaren tattalin arziki, wajen ɓangaren siyasar, wajen ɓangaren cuɗe-ka, wajen ɓangaren tabbatar da kan cewa an samu zaman lafiya a tsakanin mutane, ga kuma gaskiya ga adalci. Shine demokradiyya ba. In babu wannan gaskiya ba adalci, to fa duk an kwafsa. To bari za an ce lokaci yayi.
Wato madalla, ina ga lokaci ya kawo gaba, mun cinye lokacin mu har ma da ƙari. Sabili da haka tilas mu ja birki na mun yi maganganu masu ma'ana ƙwarai da gaske. Dukkan mu nan da muka zauna mun tabbata jakadan wanzar da zaman lafiya, jakadan dimokuraɗiyya, jakadan haɗin kan ƙasa, jakadan ganin ci gaban matasa, jakadan hankoron ganin mun samu jagoranci da shugabanci na ƙwarai. To muna fata haka za ta kasance a wannan ƙasa ta mu Najeriya. To addu'ar mu ita ce za a yi wannan zaɓe da ke tafe lafiya, za a gama lafiya, kuma Allah zai zaɓa mana shugabanni masu kishin ƙasa da son ganin haɗin kan ƙasa da ci gaban Najeriya nan tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ai tambarin Najeriya menene?
Unity.
Yawwa, to bari wannan haɗin kan tambarin Najeriya nan ya tabbata, unity and faith. Allah ya sa mu ci gaba da kasancewa haka. Muna godiya ƙwarai da gaske domin dukan ku da kuka samu halartar wannan zaure. Muna kuma fata Allah ya kai ku gidajen ku lafiya. Mun gode, na san kuna da ayyuka da dama, kuka baro duk abubuwa da suke da muhimmanci kuka zo nan. Mun gode ƙwarai da gaske domin goyon bayan ku. To jama'a, abokan aiki duka ga su nan, a Benjamin Gawan, Nasiru Adamu El Hikaya, Awa Salihu, a Halima Abdulra'uf, ga Hawa Umar a can baya, Madina Dauda da waye da gani na mace wani ya fi mu kenan ko waɗanda muke na. To muna godiya ƙwarai da gaske domin kasancewa ku a nan. A madadin sashen Hausa baki ɗaya, shugaban sashen Hausa Ali Mustapha Sokoto da ke can yana kallon ku yanzu haka. Alheri ke muku fata alheri. To Allah ya sa mu kasance cikin alherinsa da alheri.